Bahaushe tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da safiya, ga takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Litinin 19 ga watan Jumada Ula shekara ta 1447 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 10 ga watan Nuwamban shekarar 2025 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, ga takaitattun labaran. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya taya Chukwuma Soludo, gwamnan jihar Anambra, murnar sake lashe zaɓensa da aka yi a matsayin gwamnan jihar. A cikin wata sanarwa da ya sanya wa hannu da kansa, Shugaba Tinubu ya bayyana sake zaɓen Soludo a matsayin wata shaida da ke nuna hangen nesan shugabancinsa da kuma gagarumin ci gaba da aka samu a gwamnatinsa. Uwar gidan shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, Dr. Martina Yilwatda, ta ƙaddamar da shirin goyon bayan shugaban ƙasa Bola Tinubu a zaɓen 2027, inda ta buƙaci mata a cikin jam'iyyar da su haɗa kai gabanin babban zaɓen mai zuwa. Dr. Martina ta bayyana hakan ne a ranar Lahadi a birnin tarayya Abuja a wajen wani taro. Ta ce dole ne mata su fara wayar da kan jama'a tare da tallata shirin sabunta fata na Shugaba Tinubu. Gwamnatin jihar Zamfara ta raba wato magungunan cutar kwalara da nufin daƙile yaɗuwar cutar a faɗin ƙananan hukumomi 14 na jihar. Kwamishiniyar lafiya a jihar, Dr. Nafisa Maradun ce ta ce ta ƙaddamar da rabon kayayyakin a Samaru da ke Gusau. Ta ce rabon kayayyakin ya nuna yadda gwamnatin jihar ta yi gaggawar ɗaukar matakin daƙile ɓarkewar cutar ta kwalara, inda ta jaddada cewa an bayar da dukkan kayayyakin kyauta tare da gargaɗin jami'an kiwon lafiya kan ƙin baiwa majinyata ko kuma karɓar kuɗaɗen su. Rundunar 'yan sanda a jihar Anambra ta ce ta ceto wani yaro ɗan shekaru 3 da aka sace tare da kama wasu mutane shida da ake zargi da wato da ke cikin ƙungiyar masu satar yara da safararsu da ake zargi suna gudanar da ayyukansu a faɗin jihohin Anambra, Enugu da kuma Legas. A wata sanarwa da ya fitar a ranar Lahadi, mai magana da yawun rundunar Tochukwu Ikenga ya ce 'yan sanda sun fara gudanar da bincike ne bayan samun rahoton satar yaran tun a ranar 4 ga watan Satumba. Wasu 'yan bindiga sun hallaka wata tsohuwa mai suna Mrs. Elizabeth Olurunshola a unguwar Ilafin Isanlu da ke ƙaramar hukumar Yagba ta Gabas a jihar Kogi. 'Yan bindigar sun hallaka ta ne a ranar Asabar bayan sun yi awon gaba da ita a kan hanyar Ilafin zuwa Isanlu, inda kuma suka jikkata wani mutum. Duka-duka takaitattun labaran kenan. A madadin editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, sannan na karanto Khadija Ahmad Tahir nake cewa mu wuni lafiya.